Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A farko dai tukunna, kowa ya san halin da ake ciki yanzu, yadda al'amura suka ɗan cancanza a cikin 'yan kwanakin nan. So akwai sanatan Bauchi ta Tsakiya, a Bauchi ta Kudu, Alhaji Shehu Buba, wanda suke bibiyar karatuttukanmu, musamman majalisoshi guda huɗu: majalisunmu na masallacin Ɗan Fodiyo da masallacin Malam Khamis Almisiri da sauran guraren da muke karatu. A baya mun sha cewa a sashi cikin addu'a, da kuma sanda abubuwa suka tattaso har Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya ci zaɓe. So gaskiya muna yin aiki da yawa, amma ba mu cika yin irin wannan hanyar ba, don ko kwanaki su Alhaji Bala Annur bara sun aiko mana da buhu 20 mun raba wa mutane. Ko bana kafin a shiga wannan yanayin sun aiko buhu 20 mun raba wa mutane. Su mutanen da ake yi wa sun san cewa ana musu ɗin. So amma wannan ya bambanta da waɗanda suke aiko mana, saboda wannan mutum ne da yake da alaƙa da gwamnati. So akwai abin da in kana da alaƙa da gwamnati, in ba a fili aka yi shi, wani lokaci mutane ba sa sanin cewa ana ainihin wato yi. Saboda haka sai shinkafar da ya raba ta kai kusan sama da buhu 5,000. To cikin abin da ya raba sai ya aiko mana da buhu 40 nan, ya ce a raba mutane. To shi da kansa akwai mutanen da ya ayyana sunansu a nan. Akwai gidan wani malami, ba sai na faɗe shi ba, ya ce aika buhu 2 gidan da kanshi, da wasu ɗaiɗaikun mutane da ya ayyana. So ta wannan da ranar Alhamis da muka yi karatu da mata a nan majalisin, to mun riga dama mun fara rabawa, mun rabawa mutane. Ina ganin tsakanin daga ran da muka fara rabo zuwa yanzu mun raba wato mutum 49. So insha Allah yanzu ana kallo mafi ƙarancin abin da kowa zai samu shine loka 5, wanda loka 5 ɗin nan kuma na san a yanzu dai tafi ₦5,000 yanzu, ko ba gaskiya ba? So saboda haka sai a sa shi cikin addu'a, kuma da izinin Allah din irin wannan abin ya taso yanzu, to za mu dinga yin sa a fili ƙarƙashin ita wannan organization ɗin. Muna biya ma mutane kuɗin asibiti, wanda yake mu'amala da asibitin su Dr. Muawiya ya san wannan, da sauran ababe da muke. Ko mutanen unguwar da nake zaune cikinta su sun san cewa irin aikin da muke, kusan yadda mutane ke zuwa da matsaloli nan gidana, ko ɗan majalisar jiha ko na tarayya ba a zuwa da matsaloli gidan shi. So insha Allahu, tunda matan ba su da yawa, kuma banda mutum 49 da aka ba a baya, so insha Allah za kuma mu ba kaman kimanin mutum 120 da wani abu a yanzu. Saboda haka Malam Shu'aibu, ka fara ba matan nan. Dan Allah duk wacce aka bata, dan Allah ta haƙura ta tafi. So wannan shine takaitaccen bayani. Da haka idan Allah subhanahu wata'ala ya kai mu, za mu yi ƙoƙari za mu fitar da tsari daga nan zuwa Ramadan, halin da ake ciki. Akwai account ɗinmu na Jaiz, za mu fitar da shi, wanda kawai za mu nemi gudunmawa ne ta kuɗi da abinci, wanda kawai in Ramadan ya zo za mu rabawa mutane da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne. Eh? To sannan kuma muna kira ga ba sai gwamnati kaɗai ba, gaskiya akwai masu kuɗi. Wannan yana shiga cikin nau'in da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falaqata hamala aqaba. A ɗaya wayanda ba su samu ba su jira, ku bari a sallamo wayannan tukunna. Ewa.
Wayanda suka shigo mazan ciki, Malam Shaibu, suna iya zuwa kawai, kowa sai ya karɓa sai ya wuce. Falaqata hamal aqaba. Da haka muna kira zuwa ga ba ta fita. Ke, ina wayanda kuka zo da su raguwan? Ke, ina wayanda kuka zo da su raguwan? Suna waje? Su nawa ne? Ku kuwa? Ku nawa? Hudu? Ba ta. Amma ba za ta iya ɗauka ba, sai dai ta je ta dawo. Eh? A'a, ai ba za su iya shigowa ba yanzu. So muna kira ga masu hali, kamar yadda Malam Ali ya ce a yi kira a ɗaiɗaikun mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara musu dama ta kuɗi, to mutane suna da buƙatar a taimaka musu yanzu don ba su wannan ciyar da su a yanzu, insha Allahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu da mu dace. Ai ba komai, ƙyale shi dan ya wuce, ba komai, rabu da shi. Kai, kai, banda kai, je ka. Ya za ka zo kana yaron ka da kai ka ce a baka? Ai bai yi wa ai. Malama, mutanen ku sun zo sun karɓa? Sun karɓa? Su zo. Ke, an ba su? A wannan ban da shi, wannan ya yi ƙarami. Shi ya yi haƙuri. Eh? Ai, ka su ture maka kyamara. Malama. A injiniya, kun gama kwasowa? Ku kwaso raguwan ne.
Malama ba.
Ka ku da mu fara ba su. A ya kamata a ce kun kwaso raguwan ne yayi. A ka ku yi mana abin nan. A ƙyale ta.
Malam, kawo nan a ba malama. Kawo, kawo, kawo nan.
Nawa?
Kawo nan a ba malama.
A haura.
Kawo guda uku.
Guda uku.
Guda uku.